To gaskiya al'umma na buƙatar a ba su ilimi, ilimi ingantacce. Wallahi idan aka ƙyale ɗan adam babu ilimi, to ya fi dabba hauka da rashin hankali. Magabata, in muka duba wani littafi da ake ce ma Ta'alimul Muta'allim, ya kawo mana ɗabi'u na ɗan adam. Duk ɗabi'ar da dabba take da shi, ɗan adam yana da shi. Amma bambancin ɗan adam da dabba shine ilimi da hankali. To akwai buƙatuwar gwamnati ta ɗau mataki na cusa ma al'umma ilimi. A ɗauki malamai su tafi lungu da saƙo a ilmantar da al'umma, su koma su ne mutane, su san cewa su mutane ne. Wannan zai magance faɗawa cikin ɓarnona daban-daban, wanda shi ne zai sanya duk abin da za su yi su lura da cewa menene ilimi ya aje a ciki. Ko wannan ɗaukar matakan da ake matasa ko al'umma ke ɗaukar mataki na hukunci da hannunsu, jahilci ke kawo wannan abun. Na ɗaya kenan. Akwai hujjoji daban-daban da ke tabbatar da ingancin ilimi shi ke mai da ɗan adam mutum, ya zama mutum. Na biyu, hukuma ta ƙara ɗaukar mataki da ƙaimi ta hanyar hana sha miyagun ƙwayoyi. Suna cikin abin da suke sabbaba ɓarna a ban ƙasa. Yanzu ko ta'addancin nan na garkuwa da mutane da kashe-kashe da ƙauranci da ɓarna duk da ake, sai an sha miyagun ƙwayoyi ake yin su. Ba wai babu, akwai hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, amma menene ya kamata ta ƙara ba da ƙaimi? Wannan abun shi ke jawowa har ɗa ya kashe mahaifiya ta ko ya kashe uba ne. Wannan a ƙara ba da ƙaimi. Shi ma akwai nassoshi da suke tabbatar da shan miyagun ƙwayoyi suna sabbaba ɓarna. A taƙaice, akwai wani hadisi dogo, amma zan cirato shi kaɗan. Akwai wani bawan Allah mai ibada wanda wata mata ta nemi ya yi fasikanci da ita, aka kirawo shi ya zo gidanta. Ya nuna ba zai iya wannan ɓarnan na fasikanci da ita ba. Ta ce to, ko dai ya sha giya, ko ya kashe yaro, ga yaro ta aje, ko ya fasikanci da ita, ko ta yi mai sharri. Ya ga cewar shan giyar shine mafi sauƙi a wurin shi. Ya sha giyar, da ya sha giyar sai da ya zina da ita, sai da ya kashe yaron. Ashe kaga kenan miyagun ƙwayoyi masu tafiyar da hankali ba ɓarnar da ba su sawa. Sai dai kash, waɗannan hukumomi akwai ɓata gari daga cikinsu ta hanyar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta hanyar cin hanci. Lalle ne hukuma ta ɗau mataki akan wannan. Sai tarbiyya, shine na uku. Iyaye su ba 'ya'yansu tarbiyya ingantatta, a samu al'umma ta gari a cikin ƙasa. Wannan zai magance mana ɓarnona. Kuma dukkan wannan haƙƙi ne na abu ɓangare biyu: akwai haƙƙin ɓangaren iyaye, akwai haƙƙin ɓangaren ita hukuma ta ba da ƙaimi wajen samar da al'umma ta gari. Wannan shi ne ke ba da shawara da nassoshin da ke ƙarƙashin waɗancan maganganu na bayar da ilimi da tarbiyya da hana shan miyagun ƙwayoyi. Allah ya sa mu dace.